Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Za mu ci gaba da bayani kan sunan Ubangiji. Suna na gaba shine Alkabir. Mai Alkabir? Alkabir shine wanda yake da kibriya, yake da girma na zati, wanda yake azali abadi, wanda duk wani girma da gare shi yake, amma shi girmansa ba shi da farko ba shi da ƙarshe, shi ne Alkabir. Shi yasa ma idan mutum ya daɗe sosai a duniya sai a ce kabir, kabir sin, mai yawan shekaru, ma'ana mai tsawon mudda. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala shine mai hakikanin alkabir. A Larabci zaka ji ba a cewa mutum azimu sin, saboda azama an riƙe ta da hajamin abu, girman abu. Amma kabir an ɗauke ta da muddar abu, tsayin abu, muddar tsayinsa da wamarsa. Shi yasa za a ce ba a ce mutum da Larabci azimu sin, sai dai Kabiru sin, saboda mai? Saboda kibir. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala, na'am, wani lokaci ana amfani da azim kabir, wani lokaci ana amfani da kabir azim a Larabci, amma kowanne na da mahallin ambaton shi sosai. Kibr wani lokaci ana amfani da ita wajen da ba amfani da azama, wato girma. To idan wanda ya kasance kamalarsa ba ta zuwa da gare shi zuwa waninsa, ba kabir ba ne. Kabir shine wanda kamalarsa tana ɗarsuwa daga gare shi zuwa waninsa. Allah shine Alkabir, amma bawansa Abdul Kabir ko Kabir shine wanda girman Ubangiji ya same shi, girma daga tartsatsi, daga tartsatsin girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya same shi, sai zama kabir. Idan bawa yana so ya samu rabota daga kabir, to shi ne bawan da duk wanda ya zauna tare da shi zai san masa wani abu na kamalarsa, sai zama kabir. Duk sanda wani ya zauna da shi zai ƙoƙari ya ga ya amfane shi. Mafi girman abin da yake sanya bawa ya zama kabir shine samu cika a hankali da nafsinsa da ginuwa ta ilimi. Wannan shine yake zama hakikanin kabir. Don haka kabir shine malami mai tsoron Ubangiji, mai shiryar da halitta daga abin da Allah ya shiryar da shi, salihi wanda daga haskensa yake ba mutane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Annabi Isa alaihi salam yake cewa wanda ya ilimi ya aiki da shi ya kuma koyar da mutane, za a kira shi babba a duniyar sama, duniyar mala'iku, duniyar Ubangiji, da ta mala'iku da ta Ubangiji, da za a kira shi babba. Wannan shine ma'ana alkabir. Amma alhafiz, alhafiz shine mai dawamar da kiyaye abu da wanzar da shi, da kiyaye shi daga abubuwan da za su zo su lalata shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine yake kiyaye komai. Sai ya kiyaye abu daga zafi kai ya lalata shi, ya kiyaye shi daga sanyi kada ya lalata shi, ya kiyaye shi daga bushewa ko daga jikewa. Abinda ɗanyantaka take lalata shi sai a busar da shi, a sa mishi bushewa. Abinda bushewa take lalata shi sai a sanya mishi ɗanyantaka domin kai ya lalace. Ubangiji kulli yawmin huwa fi sha'an, yana kiyayewa. Shine kiyaye komai, yake kiyaye dabbobi, yake kiyaye tsirrai, yake kiyaye halittunsa duka, ba bambanci, har mala'ikun sama da ma duniyar ruh sama da mala'iku, wanda ya fi mala'iku da girma gaba ɗayansu. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake kiyaye wa'annan duniyoyi baki ɗaya, shine yake kiyaye dukkan halittunsa. Idan bawa yana so ya samu rabauta daga alhafiz, to shine kiyaye abin nan ɗinsa, jikinsa da tunaninsa, kada ya samu lalacewa, kada kuma ya wuce gona da iri jikinsa da tunaninsa. Jiki ana iya kare shi daga cutuwa idan an ɗauki shawarwarin masana jiki. Wannan likitoci sun san wannan, sai jikinsa ya zama kubutacce.
Sai hankalinsa ya zama kubutacce, kamar yadda suke cewa alƙalus salim fi albadanis salim, jiki mai lafiya ko hankali mai lafiya a cikin jiki mai lafiya. Sai zamanto ya kiyaye wannan, ya kiyaye dukkan tunaninsa daga shigewa iyaka ko rashin ko takaitawa. Sai zamanto ya kiyaye jikinsa, ya kiyaye tunaninsa, shi bai takaita ba, ya yi kasa, shi kuma bai sama ba, ya wuce gona da iri. Kamar yadda in yana da abubuwa sai ya kiyaye su, ya kiyaye dabbobinsa, ya kiyaye 'ya'yansa, ya kiyaye gidansa, ya kiyaye su. Shi yasa Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kawukanku da 'ya'yanku daga wuta. Bawa da yake da rabota daga wannan shine wanda zai kiyaye addininsa daga fushin Ubangiji, ya kiyaye kansa daga fada cikin shawa, ya kiyaye ransa daga samun yaudarar shaɗan, ya kiyaye kansa daga fada ramin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Amma almuqit, me almuqit? Almuqit shine mai wanda yake ciyarwa, wanda yake ɗauke da abubuwa yake ciyar da su, ma'ana wanda yake ba su abincinsu, yake arzuta su. Ubangiji shi yake ba mala'iku abincinsu. Me abincinsu? Haske da yake ba su na hankali da tunani da ilimi. Shi yake kiyaye rayuka na mutane, shi yake kiyaye rayuka na dabbobi da ba su shirya su, shine abincinsu har su samu ƙoshi, ma'ana samu shiryuwa. Ta yadda misali dabba da ta haifi yarta, yarta ta samu inda ta san me take nufi, ta san da za ta kama nono, ta san da za ta kula da ita. Haka ma mutane. To saboda haka wannan shine almuqit. Idan mutane ne, ya san da yake ba su arzikinsu na zahiri, kamar abinci da abin sha da tufafi da gida da makoma da matattara da abin ɗumama jiki da na daga tufafi da abin sanya jiki na daga tufafi da sauransu dai, da sauran abubuwan da bayi suka halitta da tunanin da Allah ya ba su da hankalin da Allah ya ba su. Idan kuma tunaninsu ne, sai Allah ya kare shi ta hanyar ba su abinci, ya zama mutum yana iya tunani. Idan Ubangiji subhanahu ta'ala da zai halarci mutum siɗif ba iya tunani, da mutum ya gama yawo, bai san gabas ba, bai san yamma ba, bai san kudu ba, bai san arewa ba. Muƙaddara kawai mutum ya rufe idanunsa, ya yake ji? Ido kawai ya rasa, ido kawai ya rufe, gani kawai ya rasa, ido kawai ya rufe. Da ya rufe idansa, ya zamanto baya ganin gabansa, baya ganin kewayensa, sai ɗimauce. Wannan mutum kenan. Ina ga Ubangiji subhanahu ta'ala a ce ya ɗauke tunanin mutum gaba ɗaya, baya ji, baya gani, baya tunani, baya ɗanɗano, baya shaƙa, baya taɓa, baya jin komai, siɗif kamar dutse, har ma ya fi dutse, saboda dutse yana ji. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi da hikimar sai mana wannan ni'ima, bai yi ma haka nan ba, shi yake ba mu kutu, yake ba mu abinci, shi ne almuqit, mai ciyarwa. Don haka idan bawa yana so ya samu wannan hazi daga wannan suna, shine duk abin da Allah ya bashi sai arzuta bayi da shi. Idan dukiya ce, arzuta shi da ita. Idan ilimi ne, arzuta shi da ita. Idan ilimi na likitanci, kowane irin ilimi ne ya ba su shi. Idan taimako ne na ƙarfi ya ba su shi, sai zama almuqit, ya zama abdulmuqit, bawan almuqit. Amma alhasib shine wanda ya wadatu. Ba wanda ya wadata da zatinsa sai Ubangiji subhanahu ta'ala. Ba kuma wanda ya sai wadata da samuwarsa da zatinsa da sifansa da ayyukansa, ya zama bai dan faru da komai sai Ubangiji subhanahu ta'ala. Amma sauran abubuwa gaba ɗaya sun ɗamfaru da Ubangiji subhanahu ta'ala, sun dogara da shi. Idan bawa yana so ya zama bawan alhasib, to shine bawan da zai san cewa babu wanda ya wadatar da shi sai Ubangiji. Don haka sai ya himma wajen nema wajen Ubangiji, ya nufi Ubangiji subhanahu ta'ala. Baya nufi sai aljanna Ubangiji, baya nufi sai nufin Ubangiji, baya nufi sai taimakon Ubangiji. Ya zamanto ya tabbata Allah subhanahu ta'ala kawai ya ishe shi, baya nufin komai sai Ubangiji. Suna cewa alhasib, wanda ya samu hazzi da rabota da alhasib, shine wanda baya tuna wuta, da'iman yana tuna mai aljanna da ni'imar Ubangiji. Ta wata ma'ana suna cewa na Domin wuta yana tunanin Allah ya wadatar da shi wuta, Allah ya kare mishi wuta, Allah ya isar masa da ita. Don haka sai ya shagaltu da Ubangiji subhanahu ta'ala shi kadai, ya zamanto himmarsa da komai ta tattara zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Wannan shine wanda Alhasib ya samu tajalli gare shi. Amma aljalil, aljalil shine wanda ya siffantu da siffofin jalala. Me jalala? Shine aljalil, wanda ya wadatu daga dukkan wani tawaya, ya ma wadatu daga dukkan kamalar bayi, shine aljalil. Kamar yadda alkabir yake wadatuwa ce ta zati, shi kuma aljalil wadatuwa ce ta sifa. Ubangiji ya wadatu da siffantuwa da siffofin tawaya, ya wadatu da wadatuwarsa da siffofin mala'iku da na annabawa da na waliyai da na sauran bayan Allah na gari da kuma siffofi na sauran halittunsa baki ɗaya. So da Ubangiji subhanahu ta'ala aljalil ma'ana wanda ya koru daga siffantuwa da siffofin halittu da kuma kamalarsu, hatta da kamalarsu, domin kamalarsu idan an kwatanta ta da kamalar Ubangiji ba komai ba ce. Shi yasa ma ake kiran shi jalal. Idan siffa ta kasance kore ta waya ne sai a kira ta jamal, jalal. Idan siffa ta kasance tana siffanta shi da ƙayatattun halaye da ƙayatattun siffofi sai a kira ta jamal. Jamal da jalal dukkaninsu kamala ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Bawan da yake so ya zama jalil ya zama kuma jamil shine wanda sifarsa ta baɗini da ta zahiri ta kuɓuta daga ƙazanta, sai ya samu ɗaukaka. Ƙazantar baɗini shine mai riya, hassada, ƙeta, ƙarya, ha'inci da sauran irin wannan abubuwan. Gaba ɗaya zuciyarsa ba ta tunanin wa'annan abubuwan. Zuciyarsa ta tsarkaka daga yin tunanin irin wa'annan abubuwan. Zuciyarsa ta tsarkaka da ta kasance cikin ƙazanta irin wannan. Amma jamal na zahiri fa shine a ga zahirinsa yana da kyau. Idan ya shiga wajen mutane sai aji ya zama abin so, mutane suna haba-haba da shi, mutane suna son shi, mutane suna ƙaunar shi. Babu wani mutum da zai zamanto yana mai yana kyamarsa ko yana jin warinsa. Allah yadda Allah ya ba mu ikon sifantuwa da wannan sifofi nasa har mu zama bayansa na gari. Don nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.